سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Talata bayan wannan Laitani, Laitani 3 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, a 12 kai ko? 12 ga wata. Wai na ɗauko na ƙasa na ba sama kenan. Yawa, 12 ga watan Ramadan, shi kuma 3 ga watan huɗu ko shekara ta 2420 da 223. Muna wannan farfajiya ta masallacin Anguwar Rogo Randa Bawul, inda muke haɗuwa kowane dare a wannan wata muna karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani da aiki kyakkyawa. Allah ka yi muna muwafaka da albarkatai da ke cikin wannan wata. Allah, dukkan masu ɗawainiya tun daga shugabanni na wannan jiha da dukkan masu ba da gudunmuwa ko ina suke, Allah ka yi musu sakamakon alkhairi. Muna cikin Suratul Rahman. Kai, alhamdulillah, muna cikin Suratul Rahman. Mun kwana aya ta 30 ne ko 40? 45 ko? Za mu tashi ta 46. Waliman khafa maqama rabbi.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce waliman khafa maqama rabbi, kuma ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwarsa gaban Allah mahaliccinsa, yana da jannata, aljanna guda biyu. Wannan kaga lamun ta istihqaqi ce da mulki, an mallaka mishi aljanna jama'a har guda biyu.
To wasu malamai sun yi ta'awilin aljannan nan guda biyu, kamar yadda al-Imam al-Qasimi ya kawo cikin Mahasin Ta'wil. Shi ma shekuna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin Raddul Azhan ya yi wannan magana cewa aljannan nan guda biyu ba mutum ɗaya za a tura musu duka ba, za a ba kowa ɗaya ne. Ana nufin aljannun nan da mutane da ake magana, fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban da ake ta maimaitawa, ai magana ce ake akan aljannu da mutane ko? Sai suka ce ana nihin wanda ya ji tsoron Allah cikin aljannu ya ɗau guda, wanda ya ji tsoron Allah cikin mutane shi kuma yana da guda. Sai aka game a dunkule kawai aka ce wali man khafa maqama rabbihi jannatan. Wayansu malamai kuma suka ce a'a, a batta ga zahirinta, liman khafa Allah ya ce, wannan man ismin mausul yana cikin siga ta umumi, don haka yayi umumin duk wanda ji tsoron Allah yana da aljanna guda biyu, ai ba su yi mishi yawa ba. Gonan duniya ba mutum yakan yi gida biyu ba, gona biyu ko sama da haka ma. To kaga can ko duk abin da kake so shi za a baka. Za mu zo mu ji aljannan nan guda biyu ya suke. Allah subhanahu wataala ce a can suratul Nazi'at, fa amma man dagha
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah subhanahu wataala ya ce wanda duk ya ji tsoron mahallin shahid, man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron matsayin gamuwa da Allah mahaliccinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana rayuwarsa bin zaɓin abin da ke so na son zuciya, fa innal jannata hiyal ma'awa, to lalle aljanna ita ce makomarsa. Kaga nan ya faɗe ta guda ɗaya, don haka nan kuma sai ya faɗe ta guda biyu, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, to da wace ni'ima a cikin ni'imomin Allah mahalicinku kuke ƙaryatawa? Al-Hafiz Ibn Kathir shi ya kawo hadisi, dama tafsiri ne bil ma'sur, tafsiri ne wanda yake tafiya tare da dalilai, ko dai a kawo ayoyi ko a kawo hadisai a ƙarfafa ma'anar aya da shi. Sai ya ce wa qad rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi rahimahullah, حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة أخبرنا يونس عن محمد بن سيرين، babban tabi'i Muhammadu ibn Sirin, surukin Abu Huraira kenan. An Abi Huraira, ta ka gani ko daga Abu Huraira ya rawaito hadisi daga gare shi kuma ya bashi mata. An Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, lirrajuli min ahlil jannati zawjatan, namiji daga cikin 'yan aljanna yana da mata biyu, min alhur al'in, matan hurul ain, Allah ya bamu. Ala kulli wahidatin 70 hulla, kowace cikinsu tana da sutura asin da asin kala 70, lokaci guda kuma ta sas lokaci ɗaya. Matan mu duk yadda yarinya ta kai komai amarcinta kala nawa za ta sa? A tambayi an gaye ko? Kala guda za ta sa, sai dai yan kame kame da za a kakkara. Yura mukha saqiha min wara'i thiyab, amma duk da haka ana hango ɓargon ƙwaurinta ta bayan wato wannan sutura ɗin da ta sa. Saboda haka Wannan ni'ima ce wadda ba ta da iyaka. Allah ka azurta mu da aljanna. Sai Allah ya ce
ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Zawata afnan, wayannan aljannan guda biyu ma'abuta rassa ne. Afnan jam'i ne, ba musanna ba ne, jam'i ne na fanan, wato reshe. To wannan aljanna ta wayannan masu tsoron Allah suna da rassan itatuwa, ma'ana akwai itatuwa a cikin aljannar tasu guda biyu, itatuwan masu yawan rassan itace wanda ke nuna yawan inuwa kenan, sannan kuma da yawan 'ya'yan itacen wayanda suke amfani da su kala-kala. Allah ya ce zawata afnan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. To da wace ni'ima daga cikin ni'imomi na Allah kuke karyatawa, ya ku aljannu da mutane? Wannan aljanna ce ko kayan marmarin da ke cikin wannan samu na wannan itatuwa din? Sai Allah ya ce
فيهما عينان تجريان.
Fihi ma, a cikin wannan aljannan guda biyu. Wannan yana ƙara tabbatar da aljannan guda biyu ne. Ainani, akwai maremari guda biyu, tajariyan, wayanda suke gudana. A can suratul Muhammad, ko ka ce suratul Qital, Allah ya ambaci aljanna guda huɗu, wanda bayanin ya gabata a cikin karatun da ya gabata, suratul Qamar, wanda akwai ƙorama ta mi ta ruwa, ko akwai ta madara, akwai ta giya, akwai ta zuma. To wayannan kuma Sheikhuna Usaimin ya ce wannan ga alama duka yana nuna cewa ga alamu wato wasu mare-mari ne na daban banda wayancan guda huɗu. Saboda haka hudun nan suna nan, ana samun kuma wasu mare-mari, domin su wayancan manya-manyan ƙoramu ne. To ana samun mare-mari kuma da suke yaɗuwa daga gare su kala-kala, suna kaiwa duk inda ɗan aljanna yake buƙata. Don haka a cikin wayannan aljanna guda biyu akwai mare-mari guda biyu tajriyan, suna gudana su biyun gaba ɗaya. Sai ya ce fa bi ayyi ala
فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Allah ya ce to da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala kuke ƙaryatawa? Babu wadda muke ƙaryatawa ya Allah. Wannan ni'ima tabbas gaskiya ce, wanda ya ji tsoron Allah zai samu wannan ni'ima. Allah ka azurta mu da tsoronka. Na'am.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihi ma, a cikin wannan aljanna guda biyu, min kulli fakihatin, kowane kayan marmari da Allah ya tare da mai yan aljanna wanda Allah kadai sai iyakarsu, zaujan, akwai kala biyu, kowane kala Allah yana ba da shi kala biyu. Bari mu ba da misali da na duniya, kamar a ce mangwaro ba kayan marmari ba ne? To mangwaron za a samu kala biyu kenan. Idan aka ce ayaba za a samu kala biyu. Idan aka ce lemu a samu kala biyu, gwaba a samu kala biyu, ayaba a samu kala biyu. Kowane iri an akwai kala biyu na musamman da Allah ya tanadar baɗan aljanna. Kuma kowanne zai yi kama da juna wurin kala, amma da ka sa a baki za ka ji ɗanɗanonsa ya sha daban. Na'am. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Allah ya ce to da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa? Wayannan kayan marmarin ne ko menene? Allah ba mu karyata ko ɗaya. Allah ka ba mu wannan ni'ima. Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce muttaki'ina, wato suna masu kishingida. Al'ittika shine zaman tamataila, Mu riƙa lura da abin da ke cikin aljannan nan guda biyu, domin akwai wasu aljanna guda biyu tahe, don ka san bambancin wannan da wayancan. Wato masu wannan aljanna guda biyu na farko, muttaki'ina, suna masu kishin gida, ko ka ce suna masu zama. Jami'al ittika'u yana da ma'ana guda biyu. Akwai zaman tamataila. An san zaman tamataila ko? Wanda mutum a tarabbu, mutum zai yi zaune irin zaman sarauta ɗin nan. Yawa, wanda in ka je da ma'ana hana kai irin wannan zaman ko? Masu zuwa da sun sani, sarki dai aka ban mai wannan zaman. Akwai kuma al'ittika bi ma'ana a gincira ko da gefen dama a hannun dama, ko kuma a gincira a gefen hagu da hannun hagu, sannan baya kuma ya samu wurin jinginawa. To 'yan aljanna suna da wannan abin zaman wanda za a yi haka nan da shi. Akwai zaman tamataila na sarauta cikin gidanka na aljanna, cikin gidanki na aljanna. Akwai kuma zaman gincira, kowanne muttaki'ina yana ɗauka. Saboda haka suna kishin gida ala furushin ko akan wasu irin shimfiɗu, jam'i na firash, min istabrak, na alharini mai kauri, shine istabrak ɗin. Allah ya ce wajanal jannataini dan, kuma nunannun itacen nan guda biyu, nunannun itacen aljannan nan guda biyu, danin, makusanta juna ne. Ka duba hikimar da ke cikin wannan ni'ima. Wato ga itatuwan nan ko ina akwai su cikin aljanna, suna da 'ya'ya duka nunannu ne, shine janal jannataini. Jana mai ma'ana ya nuna, ya zama nunanne. To janal jannataini, nunannun 'ya'yan itacen aljannan nan guda biyu, danin, makusanta ne, kamar yadda ya ce ƙudufuha daniya.
قطوفها دانية.
Kulu.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Ƙudufuha, 'ya'yan itacen nan na aljanna, daniya, makusanta ne. To kaga an siffanta zaman kishin gida, an fahimta ko? 'Yan aljanna suna da shinhidu, wata shimfiɗa na musamman, gadon mulki da za ka zauna ka yi zaman tamataila, ko ka gincira dama ko ka gincira hagu. To ga gidan kuma da itatuwa masu 'ya'ya, kuma nunannu ne, kuma kusa-kusa suke. Wato in kana kishin gidan ko ka yi zaman tamatailan, idan ka ga wani iccen da kake son ka sha 'ya'yan shi, ba sai ka je ka ɗibo ba, kun ba sai ka aika yaro ba, kun ba sai ka aika matarka ba, kun ba sai ka jefa ba, ba sai ka sa gora ko wani kara ka jawo ba. A'a, janal jannataini dan, wayannan nunannu 'ya'yan itacen suna kusa gare ka duk inda kake. Kawai icen da ya ji kana so, da ka ƙyasta a zuciyarka kana so, wato kamar wani remote ne kawai ga wannan icen. Icen zai juyo ne da reshen nashi, sai kawai ya yi kusa da kai, sai ya duka, sai ka ɗiban da kake so. Allahu akbar! Wannan sai aljanna. Amma nan duniya fa, idan mai martaba ko mai alfarma ko honorable ko excellency, idan yana son ya ci mangwaro mai kyau, ya za a yi? Sai an yi oda, sai an yi oda, kuma sai in akwai shi. In babu, sai a yi excellency wannan yanzu babu shi, ko yanzu ba mai kyau, mai kyau ya ƙare, dole ya haƙuri. Ko a ce ai sai an nuka, ko a je a ɗibo a ce sai an sa a firjin ya yi sanyi. A'a, wannan duk yadda kake son shi haka zai kawo kan shi ka sha. Da Allah ta me yasa za mu ɓata lokaci ga wani abin da zai hana mu shiga aljanna? Bai kamata ba. Allah ka ba mu aljanna. Saboda haka nunannun 'ya'yan itacen suna kusa gare ka, kamar yadda wani malami ya ce, Sheikh Abubakar Gumi a cikin Radul Azhan ya ce ya tanawalu hal qa'idu wal qa'imu wal muttaji', wanda ke kwance ko wanda ke zaune ko wanda ke tsaye, duk yadda kake zaka samu iccen daidai da kai ne kawai, sai dai kawai ya kawo kan shi ka ɗiba. Saboda haka aljanna jama'a ba wahala.
Babu kuma ɓata lokaci ga duk abin da ake so. Allah fa da kansa ya ce lahum fiha ma yasha'una.
لهم فيها ما يشاءون خالدين.
Suna da duk abin da suke so kuma har abada. Wata aya kuma lahum ma yasha'una fiha.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Suna da abin da duk suke so cikin aljanna, kuma muna da ƙari ga abin da suke so. Duk abin da suke so su samu, sai Allah ya hito musu da wani abin da ba su ma san shi ba, balle su so shi, sai a kawo musu shi kuma. Wannan aljanna kenan. Allah ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. To da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah mahaliccinku kuke karyatawa ya ku mutane da aljannu? Wannan abin shimfiɗan ne na tamataila ko na kishingida ko 'ya'yan itacen ne da suke biyo mutum? Kuna ganin kamar ba gaskiya ba ne? Allah mun yadda gaskiya ne. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara muna, ka haɗa mu da wannan rahama taka. Na'am.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Domin kawo ga wancan hadisin da na karanta ɗazu, sai na tuna cewa ga ayar da ke da alaƙa da shi, shi yasa na dakata shi. Allah ya ce fihinna qasiratu darf, a cikinsu akwai masu takaitaccen gani. A ɗarf ganin ido, ƙasiratu jam'i ne na ƙasiratu. Ƙasiratu ita ce matan aljanna ɗin mai takaitaccen gani, ma'ana ba sa ganin mijin da ba nasu ba. Wato sai ya zama su ne ƙasiratu ɗarfi, abin ya koma gare su, idafar ta koma gare su. Su masu takaitaccen gani ne, ganinsu bai tsallakawa su ga wani namiji. Ba wani talabijin da za a hanga musu wasu maza, babu wata hanya da za su bi su je su ga wani namiji. Kowace tana gidanta, daga ita sai mijinta. Kaga shikenan, wanda suke ganin ba sa son zama gidan miji sai ya kenan? Sai bisa su hito su ga wannan namijin, su ga wancan namijin, ko su sa kalle kalle su ga wannan su ga wannan. To aljanna babu wannan, kowa yana can tare da iyalinsa kawai. Ko kuma ƙasiratu ɗarf, masu takaitaccen gani, ma'ana waɗanda gani ya takaita gare su. Wato shi namijinsu, mijinsu shi ma bai ganin wata mata sai su kawai. Don haka suna da takaitaccen gani ga mijinsu, mijinsu bai ganin wata mata in ba su ba, su ma ba sa ganin wasu maza in ba mazansu ba. Kaga shikenan kowa ya wadatu da me? Da nashi. Kowa ya wadatu da nashi. Kun baka tunanin akwai wata mata da ta yi kyan matarka, dan kyan ya kai maka duk yadda kake so, har ya wuce saninka. Saboda haka baka buƙatar wata. Kaga dai kishi ya ƙare kenan. Kishi ya ƙare ga maza, ya ƙare ga mata. Domin Allah bai son ɗan aljanna ya samu wata damuwa ko ya ga wani abun da ya ga cewa in dama nashi ne haka nan. A'a, babu wani abun da za ka gani wanda zai tsone maka ido. Kawai wanda aka bakan ya ishe ka har ya wuce saninka, kuma baka ganin wani sai shi. Ba an zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Lam yadamithunna insun, babu wani mutum da ya taba budurcinsu. Insun nakiratun fi siyaqil nafi, lam harfu nafiyin wa jazmin ko, babu wani mutum da ya taba wannan matar ya cire mata budurci. Shine a damsu mina damsi. Damsu shine faddul bukara, cirewa mace budurci. To ba a taba samun wani mutum ya kwanta da ita ya cire mata budurci ba. Wato tana nan sabuwa full cikin leda, sai ka zo. Allah ya babu. Wala jan, ko wani aljani bai taba ta ba. Ba wani aljanin da ya taba ta ya cire mata budurci. Ba irin matan duniya ba ne da za ka iya samun yarinya, kai kana ganin budurwa kake nema za ka aura, ashe wani insun ko janu ɗamisaha ya taba ta ya cire budurcinta.
Balle yanzu da suke da shashanci da hanyoyin shegantaka kala-kala da mugun ƙalubale. 'Yan matan suna da shedanci da shedanu, akwai miyagun samari masu ɓata 'yan mata, su ko ga su da kwaɗayi da sha'awa ta yi musu yawa. Ana son waya iri kaza, ana son atamfa iri kaza, ana son lesin iri kaza, shadda iri kaza, ana son abun hawa iri kaza, ana son abinci iri kaza wanda babu shi gida, man shafi, kayan kwalliya da sauransu. Tarkacen duniya ya ɗauke hankalinsu. An ƙware da sanin kayan alato, babu kuɗi, kuma uba bai da shi, kun ba haƙuri, babu addini, babu kunya, ba mutunci, ba al'ada, ba riko da al'ada mai kyau. Duk sun watsar wasu daga cikin 'yan matan. Saboda haka sai su bi wannan, su bi wannan, sai lokacin aure ya yi, an samu wanda za a aura, sai a je a samu wani sanadari ko wani magani ko wani abu da likitoci suke bayarwa, ko wata allura ko wata ƙwaya a sha, sai al'auran ta matse, sai a ɗunke shi kamar sabo, alhali ya riga ya shiga uku. An yi mugun 419. Allah ya sawaka. To kaga sai mutum ya zo bai san, ba zai tabbatar da cewa ai ba wanda ya riga shi ba, kuma budurwa ya aura. Wani kuma zai gane, wata asiri zai tono, wata ma da ciki za a je, sai an zo a gano da ciki. Shi yasa awon nan da ake yana da kyau in za a yi aure. Ban sani ba ko kuna yi nan text da ake awon nan da ake HIV ko pregnancy na ciki da na lalurorin jini, genotype, duka abubuwan nan guda uku akalla ya kamata ana yin su: HIV, genotype da pregnancy na ciki. Da yawa wasu za a je sai an dab da za a ɗaura aure a auna, sai a cimma matsala, a cimma matsala su kwance. Mun sha gani mu can da yanzu ke mu a can Kwantagora an mai da shi doka, doka ne, duk yarinya ko bazawara za a yi aure sai an auna. In za a je wurin ɗaurin aure sai an zo da wannan test na asibiti. Duk wani abubuwa a kawo a ga negative ne ko positive ne, ba matsala. Akwai wayanda da yawa an zo ɗaurin aure a watse, wallahi saboda matsala. Akwai wata yarinya ƙauye ne ma nan kusa da garin aka samu matsalar nan. Yarinya ba a santa da wani mummunan ɗabi'a ba, sai da aka zo an shirya an sa ran ɗaura aure, kawai sai aka zo aka ce matsala. Ya aka yi, ke me ya same ki? Wai wata rana ne an aiko ta daga ƙauyensu zuwa cikin gari ta zo ta yi cefane. Tana jiran mashin, sai wani cikin masu matsayi a gari ya biyo, ce na zaki? Ta ce Kwantagora. Sai ya ɗauke ta daga rage mata hanya, ya zo kawai ya share hanya, ya saki hanya da ita, ya je ya sha kwana da ita wani wuri, ya ciro mata wuka, ko ta yadda da shi ko ya kashe ta. A nan ya yi mata barnar da ya yi mata, ta ce in ba shi ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Kuma tuntuni abin ya faru, ashe yana da HIV, ƙanjamau, ashe ta ɗauka. Ko da aka auna sai gashi auren da ba a ɗaura ba kenan. Akwai wadda kuma sai da aka zo, su ba su damu da awon ba, sai da aka zo dab kamar gobe za a ɗaura aure, sai yayanta ya zo daga wani wuri, shi ma'aikaci ne, ya ce an yi awo? Aka ce a, ya ce a je a yi test. Shi ya tilasta sai an ya ce don mutane yanzu shige-shige gare su, kamar bai yarda da maza ba kenan. Aka je aka auna, aka yi test, sai ga ta da ciki. Ana zaton wuta a makera ko, sai ga ta masaka. Kawai da sassahe mutane sun zo sun taru ɗaura aure, aka ce bai yiwa. To akwai wanda shi ma ni ne zan ɗaura auren, haka ta faru. Shi ma an zo ɗaura aure, ko da aka kawo takarda na karanta, daga ansa non-reactive, kaga positive kenan.
In ce kai, wannan turancin bari in buga ma likita. Ko na bincika aka ce malam kakku ɗaura auren nan, akwai matsala. To ire-iren wannan ana samun sauƙi da mafita daga sharrin masharanta. Wasu kuma ko don wannan za su gyara, za su nisanci ayyukan alfasha don tsoron yawma tubular sara'ir tun da gyara. Duk wannan dai fitina nan duniya ake samunta. Idan ka ji tsoron Allah, ka tsare dokokin Allah, nan duniya sai ka zauna lafiya. Duk awon da za a yi, wanda za a yi, za a ci maka lafiya lau. Shi wannan da nake baku misali na uku wanda na ce ni ne zan ɗaura auren, bazawara ce. Wannan abun da aka faɗa aka gaya mata, ta ce wallahi hankalinta kwance, ta san ba taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba mijinta ba. Duk wannan rigimar da ake hankalinta bai tashi ba. Ko da aka koma wata asibiti aka sake awo, sai aka ce ya kamata a kama wanda suka yi wancan awon, suke da matsala. Su suka injin na'urar su kila ba ta da kyau, ta ba da akasin abin da ya kamata ta bayar. Ƙazahi na'ura ta yi mata lahiyar talau. Kaje ita kuma na Allah ya fitar da ita. Amma su can sun yi na ɗaya, ta ce ba ta yadda da shi, suka yi na biyu ta ce ba ta yadda ba, na uku sai suka bata haka nan. To ita ba ilimi balle ta gane. Amma da aka zo aka fasa ɗaurin aure, aka na tura su wani asibiti, ya je ya auna na ɗaya lafiya lau, ya ƙara na biyu lafiya lau. Ya ce kai, wayancan mutanen da suka yi mata awon can, in wani wuri ne ƙaransu za a yi.
Sosai.
Sun zuba mata da mutunci. Ya kamata a kama su. Sun ce tana da ciki alhali ba ta da shi. To saboda haka nan ma ana iya samun matsala. Wannan rayuwa ta duniya kenan. Na kawo wannan misalai ne don mu san cewa duniya a cikin fitina ake, duniya cikin jarabawa ake. Amma wanda ya ji tsoron Allah zai shiga aljanna ya cimma mata lafiyayyu, lam yadamithunna insun qablahum wala jan. Namiji bai taba taba su ba sai kai da zaka zo ma abinka, wani aljani bai taba taba su ba. To nan ma, nan kuma fa ana iya samu aljani ya taba kenan ko? Eh, ana iya samu aljani ya taba. Akwai namijin dare ko? Eh, akwai mazan dare, akwai kuma matan dare ko?
Eh, a duka ana samu.
Amma malam Bahaushe bai cika faɗin macen dare ba ko?
Ana samu.
Amma dai akwai su, a ilmanci mun san akwai su. Akwai ashiqul jin, akwai ashiqatul jin. Akwai namijin aljani mai riƙa soyayya da mace ya makale mata. Wani ma da rana zai zo mata kirikiri tana kallon shi da siffan namiji ya aure ta, shi ya hana duk wani ya aure ta. Duk sadda aka shirya magana aure sai ta tada hankali, sai abu ya wargaje, sai in Allah ya sa an ɗauki mataki an magance an raba ta da shi. Akwai macen da ashiqatul jinni, ita kuma za ta samu wani ta makale mashi, ta ga yayi mata kawai sai ta riƙa zuwa tana biyan buƙata da shi, ita ma ta hana shi aure, sai an tashi tsaye da taimakon Allah an samu an raba ta da shi. To wannan duniya ake samu wannan fitina. Amma na aljanna lam yatamithunna insun qablahum wala jan. Malamai suka ce kuma wannan ya nuna aljannu suna shiga aljanna in sun yi imani. Tun da gashi Allah ya ce wani aljani mutum ko mutum ko aljani bai cire budurcinsu ba. Kenan aljani yana yi, namiji na mutum ma yana yi. Don haka kenan aljani mumini zai shiga aljanna. Ai tun daga can inda ya ce wali man khafa maqama rabbihi, ai tun daga nan sun shiga. Man ɗin nan ai yayi umumin mutane da aljannu, kuma surar gaba ɗaya da wa take magana? Aljannu da mutane. Saboda haka su ma muminan su za su shiga aljanna kamar yadda muminan mutane za su shiga aljanna, kuma kafiransu za su shiga wuta kamar yadda kafiran mutane za su shiga aljanna. Alkur'ani ya tabbatar da suna kafiran mutane za su shiga wuta, wal iyazu billah.
Shiga wuta. Za su shiga wuta.
Alkur'ani ya tabbatar da su sun ce da kansu inna minna salihuna wa minna duna zalika.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Kuma sun ce wa inna minnal muslimuna wa minnal qasidun.
Wa man aslama
منا المسلمون ومنا القاسطون.
Na'am.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Kaga cikinsu akwai salihuna, akwai duna zalika, akwai salihai, akwai wanda ba salihai ba, yan balaja'u, akwai yan iska su ma cikinsu, akwai shaidanu, akwai tambadaddu, akwai mazinata, akwai mashaya giya, akwai yan daba, akwai kuma me, yan suwaga ko yan saɓule wando, kwartaye da sauran lalatattu, duk akwai su cikinsu. Akwai musulmi, akwai kafirai, akwai yahudawa, akwai kiristoci, akwai marasa addini, akwai mushrikai 'yan bautar gumaka, akwai bokaye masu mu'amala da bokaye. Duk shegantakar da ake samu cikin ɗan adam akwai ta can. Duk alherin da ake samu ga ɗan adam akwai ta gare su. Don haka su ma haka suke. Don haka wanda ya ji tsoron Allah cikin su aljanna, wanda bai ji tsoron Allah ba shi ma wuta. Wa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. To da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah mahaliccin kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Allah ba mu karyata ko ɗaya. Muna godiya gare ka Allah, ka azurta mu da wannan ni'ima ta aljanna. Na'am.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce ka annahunna al-yaqut, wato su matan nan da ke cikin aljanna ɗin nan, ka ce in ka gansu, Allah ya sa mu gansu, ana misalta su ne. Eh, Allah ka sa mu gansu. Ai ka gansu malam sun zama naka. Ai ba ka ganin ta wani, ka san an ce an faɗa. Ai direct interest ne an shikenan. Saboda haka Allah ya ce ka annahunna al-yaqut, kamar su dai wajen haske da tsafta in ka gansu ka ce yaqutu ne. Shi wannan wato sanadarin da ake samu cikin ruwa mai gishiri ɗin nan, diamond, za ka gan shi tsab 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 tsab, babu wata alamar datti tare da shi, clean. Haka nan suke tsab. In farare ne, farare ne tsab, idanunsu kuma lafiya lau. Haurun ain, baƙin da ke cikin ido baƙi ne wulin, farin da ke cikin idon fari ne fat, babu wani sulki gare shi, ba ta da jan ido. Idon kuma manya-manya ne daidai yadda za su ba da sha'awa ga mai su. Saboda haka ka annahunna al-yaqut wal marjan, ka ce yaqutu ne ko marjani, wanda yake shi abu ne da ake zuwa da shi rufe da tibe taɓa shi. To yan aljanna, matan aljanna babu dattin da ke taɓa su. Allah ka azurta mu da su. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa? To shine wannan hadisin na Imam Ahmad yake cewa namiji cikin 'yan aljanna yana da mata biyu. Wannan hadisin ya inganta cewa kowane mumini in zai shiga aljanna yana da mata biyu. Wayannan matan biyu shin naka ne da ka zo da su, ko can ka same su? Malamai sun tattauna a kai. Wayan suka ce na hurun ain ne, wasu suka ce a'a, na duniya ne. To kowane kuka zaɓa jama'a? A ya kamata zama na hurun ain, tunda ba kowa zai je da mata biyu daga nan duniya ba. To amma kuma yana yiwuwa ko ɗaya ke gare ka daga nan duniya, ka je a ƙara maka da wata. Za akwai wanda suka wuce suka mutu ba su da maza, ko ba haka ba? Sannan kuma akwai wanda zai je da mata biyu ɗin, akwai wanda zai je da ɗaya, akwai wanda zai je da uku, kuma duk sun ji tsoron Allah da shi da su duka. To a taƙaice dai, duk matar da ke gare ka duniya, kai ka ji tsoron Allah, ita ta ji tsoron Allah, kun tsare dokokin Allah, za ku je aljanna tare. Saboda haka tun daga nan kaga in ka ɗiba da yawa, to za ka je da yawa da su kenan. Mai huɗu kaga zai je da nawa? Mai uku fa? Mai biyu fa? Mai ɗaya fa? Ɗaya tal zai je da ita kenan, sai dai an ƙara mishi alhorma. To wayancan guda biyu automatic kowa na da mata biyu. Lirrajuli fil jannati fi min ahlil jannati zawjatan. To ga yana wannan ruwa ce min al-huril ain. Wannan hadisin Wannan hadisin ya riga ya yanke hukunci. Wato kowane namiji cikin 'yan aljanna yana da mata biyu na hurul ain. Ala kulli wahidatin, shine ya ce kowace ɗaya tana da kalar tufa da take sawa a fita ɗaya kala 70, set 70 za ta sa, kuma kowanne wani bai rufe wani. An fahimta ko? Kaga wani zai mamaki a ce za a yi a sa kaya kala 70, to ai wani ya rufe wani. A'a, kowanne ana ganin shi. Kawai in ta ya da maka shi kawai shi kenan, sai ka gansu kawai kowanne kana ganin shi. Kuma wannan kayan bai rufe mata jikinta yadda za ka hango fata jikin ba. Ke kina nan kina fama da bujan banza, wai ke wai buje ko siket siket a turanci ne. Wai saboda bi, wai saboda wai a ga rabin cinyarta mai nuna kaza, mai nuna kaza, mai nuna kaza. Duk wannan shirme ne, kina ƙoƙarin ki hana kanki shiga aljanna. Ga wurin ado can wanda sai kin gaji, ki kayan kwalliya ba a saye ba wani, ba sai kin bata lokacin ki ba, sai kin ba da kanki ba, ba sai kin zubar da mutuncin ki ba, ba sai kin ba da kuɗi ba. Ga kasuwa da ake zuwa a ɗibo su kyauta duk ranar Juma'a. Allah ka azurta mu da tsoronka. Wannan hadisi na farko kenan. Wa qad rawa Muslim min hadisi Isma'il bin Ulayya an Ayyub an Muhammad bin Sirin qala imma tafakharu wa imma tadhakaru. Ko dai sun tattauna suna alfahari da shiga aljanna, sai ce ar-rijalu aktharu fil jannati am nisa. Wasu malamai ne suke tattaunawa wai da maza da mata suwa suka fi yawa cikin aljanna ne. Wata rana ake muhawara da maza da mata wa ya fi yawa a aljanna. To bari mu dawo nan duniya. A nan duniya da maza da mata wa fi yawa? Idlaƙan mutlaƙan mata sun fi yawa. Sheikh Usaimin duk da ya ce abin yana da dangantaka da wata ƙasa ko wani gari ko wasu mutane, amma dai galibi ko ina mata sun fi maza yawa. Ha, to yanzu ga maza suna auren mata nawa? Har daga biyu har zuwa daga ɗaya har zuwa huɗu. Amma duk da haka ga wasu nan suna jira, suna kan layi, ko ba haka ba? Bana ne ban ga an rubuto ana neman addu'a ba ko? Ila duk sun samu ko? Jaurawa sun kare mata ko? ‘Yan mata sun kare duk kowa ya aure ko? Bana lahiya lau ko?
Wacce da
Oho, ashe akwai buƙata ko yanzu? Waye wani ya ce tsada suka yi.
Sun rubuto suna so.
Sun rubuto? Suna nan kenan. To saboda haka kenan dai har yanzu sun fi yawa. Kuma cikin mu na akwai masu huɗu ai. Amma duk da haka gashi nan suna ana neman mazan da za a aura. To saboda haka mata sun fi yawa. To a can aljanna da wuta, da maza da mata wanne ne ya fi yawa? To da aljannar da wutar duk matan sun fi yawa. Mata sun fi yawa.
Duka gidajen.
Duka gidajen biyu. A to ko dai mu haka aka kwashe mu aka tafi da mu da mazan da mata, tun daga na za ka gane ma'aunin ko wanda suka fi yawa a yau a nan. Idan mutum ya je da mata biyu, mai uku, mai huɗu, kaga wanne ne ya fi yawa? Ai matan sun fi yawa. Haka nan su ma wayancan layi, Allah ya kare mu yan wutan. To idan aka je kuma gashi wannan hadisi ya ce kowane dan aljanna akwai wasu mata automatic guda biyu na hurun ain da za a bashi. Ga biyun nan, ga wanda ka zo da su, ka hada ka gani. Kaga tun daga nan ai sun fi yawa. Sannan manzo Allah sannan to shine suka ce wato wanne ne ya fi yawa? Sai shi Abu Huraira ya ce ba manzon Allah baban Qasim ya ce farkon tawagar da za su fara shiga aljanna za su shiga akan siffar wata daren 14, suna haske suna kyalli, waɗanda suke bi masu su ko kamar hasken tauraru mai tsananin haske. Sai ce li kulli mri'in minhum zawjatani isnatani, kowannen su yana da mata biyu, guda biyu. Yake cewa yura mukhu suqihima min wara'il laham, ana kallon ɓargon ƙwaburinsu ta bayan nama.
Kuma cikin tufafi. Wa fil jannati a'zab, kuma aljanna babu gwauro ko ɗaya. Allahu akbar. Wannan hadisin kuma Muslim ya rawaito shi. Manzo Allah ya ce aljanna babu gwauro ko ɗaya, kun babu gwauruwa ko ɗaya, babu tuzuru ko ɗaya, babu kuma tuzuranya ko ɗaya. Kowa zai samu mata matasa. Saboda haka ko da ka mutu baka yi aure ba, ko da kin mutu baki yi aure ba, to za a haɗu a can. Wanda bai samu mata ba can in yaka je sai ya haɗu da wanda bata samu miji ba, sai a haɗa a shige aljanna. Ina magana a sha? Ai akwai wanda suke mutuwa ba sai auren ba ko? Su nawa ne? Ai ba a san iyakansu ba. Akwai wanda yana nan yana jiran sai ya gama makaranta, bai sani ba ashe bai kai wa lokacin. Wannan jiran sai ya yi kuɗi, ashe ajalin shi na nan ba zai kai can ba. Wata na nan na jiran mai kuɗi, ashe ajalinta na nan kafin mai kuɗin ya zo. Wata na jiran ta samu kowaye dai mai dai mutunci, amma ashe ajalinta sai ya zo. Ko ba haka ba? Ba kowane ne yake samu ya yi aure kafin ya mutu ba. To da wanda bai yi auren ba da wanda ba ta yi auren ba suka mutu, za a haɗa su can. In ko ka yi auren to za ku tafi can. Babban abin da ake so ka samu certificate ɗinka ka tafi da shi kawai. Kun gane certificate ɗin ko? Allah ran makaranta muna shi. Waliman khafa.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Al-imanu wat taqwa, al-imanu wal amalu salih. Sannan wani hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, shi ma daga Abu Huraira, Allah ya da shi. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi kuma shi ma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lagadwatun fi sabilillahi aw rawhatun khairu min ad-dunya wa ma fiha. Fita jihadi da safe ɗaya ko fita jihadi da marance maraice ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta albarka. Fita guda ka je ka yi jihadi fi sabilillah, sakamakon ka ya na duniya da abin da ke cikinta. Sannan kuma ya ce wala qaba qausi ahadikum aw mawdi'i qaidin, ya'ani sauduhu min aljanna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda zaka rataye bulala cikin gidan aljanna, wani fili bulala ke tarewa? A ce cikin ɗaki inda za ka sarkahe bulala, ɗan wannan filin da bulalan ta tare, idan za a yi mai kuɗi na aljanna, wallahi duniya ba ta sayen shi da abin da ke cikinta. Duk tarkacenmu na duniya da motocinmu da gidajen da duk kuɗinmu na bankuna a tara a yi ma wannan hegin kuɗi, wallahi ba ta iya biyan shi. Allah ka babu aljanna. To gashi za a baka gida kai kaɗai, ardu has samawati wal ard, gidan nan wurin nan mai tsadan fili haka. Don haka in dai kuɗi ne za a yi ma gidan aljanna, babu abin biyan shi aljanna a nan duniya, sai dai amma ga imani da aiki mai kyau shi ake so. Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa law dala'at imra'atun min nisa'i ahli aljannati ila al-ard lamala'at ma baina hariha. Da za a ce matan aljanna, cikin matan aljanna ɗin nan, da wata za ta leƙo duniya, ta ɗan leƙo ta ga abin da muke ciki kawai, ya ce duk duniya za ta yi ƙanshi, ba sauran wari. Duka duniya za ta yi ƙanshi ne, duk warin musai da komi ya ƙare. Allahu akbar. Amma za a baka su ga sunan cikin gidan. Kai, wanda bai nemi aljanna ba bai santa ba ne. Wallahi da da kuɗi ake sayanta da masu kuɗi sun shammace mu. Amma alhamdulillahi abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙa ma. Manzo Allah ya ci gaba da cewa wala nasifuha ala ra'siha khairu min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwalinta da ke kanta ya aljanna ya yi duniya da abin da ke cikinta. Shi ma dan kwalin matan aljanna duniya ba ta iya sayen shi duka. Wannan hadisin rawahul Bukhari da Ahmad, Imam Ahmad da Bukhari suka ruwaito shi. Ka annahunna al-yaqut wal marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. To wannan mun samu mata biyu da kowane ɗan aljanna zai samu. To akwai wata ruwaya ingantacciya ita ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Dan aljanna yana da wata hema cikin aljanna wadda duk wani abin hawa da za a hau zai yi gudun shekara 60 kafin ya fita inuwan heman nan. Hema ce wurin hutawa kawai. Shekara 60, ko jirgin sama ka hau sai ka shekara 60 cikin inuwan heman nan kamin ka fita. Subhanallah. Sai manzo Allah ya ce fiha ahaluna, a cikinta akwai iyalin mutum ciki ɓoye. Kowace hema akwai iyali ciki. Mutum ɗan aljanna yana da mata a ciki a ɓoye, kuma zai shiga ciki ya biya buƙata da su ba tare da wata ta gan shi da wata ba. Da haka waccan kwanciyar ta daban ce, kun babu rauni, ba shan maganin komai, automatic fawa ne, lahiya lau. Wannan ni'ima ta wannan kwanciya ta gidan aljanna ya saba mu wannan ta duniya. Muna fata Allah ka ba mu aljanna. To wannan hadisin shi bai iyakance mata nawa ba ne. To insha Allah wayannan hadisan gwargwado su ne suka zo ingantattu, wayanda suke ayyana kwatancin matan da za a ba mutum cikin aljanna namiji. Amma wayansu za su ce kowane yana da mata 70 ko mata 700 ko 7,000 ko kaza ko kaza, duka hadisai ne masu rauni. Amma wannan dai mai maganan mata biyu wanda za ka samu ka shiga aljanna tare da su, da wannan hema da aka ce akwai mata ciki ba a faɗi ya kansu ba, to duk sun inganta. Saboda haka ai ko a haka ɗin alhamdulillah, ai a haka ɗin alhamdulillah. To akwai wasu mata da suka zo suna kishi, sun yi karatu, sun ɗan karanci larabci. To wai yanzu dai su maza dai kenan dai Allah ya hisan maza kenan. Wato ko dai wai ta nan duniya ta tsaya ba ta auren mai mata, wai kuma an je can aljanna ƙarshen jin daɗin an ce sai an haɗa ta da wata. Wai me yasa Allah ba zai batta da namiji guda ba, ita ma ta zaɓi namiji guda ta zauna daga ita sai shi a cikin aljanna? To sai ki zaɓi taki aljanna ki makanki. Ai shi Allah da ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid, suna da abin da suke so su 'yan aljanna, ya cire mata. Ke ma kina da abin da kike so a nan duniya ne, kike ganin namiji ɗaya kike son ki aura, ba ki son zama da wata 'yar uwa. In kika je aljanna kishin za a cire maki shi, za ki ga haka nan ya yi maki ɗin. Ko a nan duniya ai kishin ne kawai, amma haka nan ya yi maki, ko ba haka ba ne? Da yawan su ai suna gani kishin ne kawai, amma macen da ke zama da miji ita kadai ai ta san tana cikin lalura, shi ma yana mi, shi ma yana cikin lalura. Mai mata ɗaya ba, mai mata guda, abokin wani aka ce ko? To saboda haka irin wayannan matan ba su san aljanna ba ne, shi yasa suke wannan magana. Kuma shi Allah in ya fifita wani, haƙuri kawai za a yi. Tun daga nan ya ce wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma kasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadli, was'alullaha min fadli. Kowa na da rabon da Allah ya bashi, kawai ku nemi Allah falalarsa. Ke dai ki nemi aljanna, inda kika shiga ai matsala ta kare. Magana kishi kun babu shi can, ba ki taba ganin wai dan akwai wata ta kare ki ga mijin. Duka wannan mijin zai wadace ku. Ko kuma maza sai ku dage ku nema, sai mu dage mu nema. Wannan ita ce gidan ni'ima. Ka annahunna al-yaqut wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sai Allah ya ce
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ko mu sa wannan sai ya zama min duniya ma za mu tashi. Hal jaza'ul ihsan, ko akwai sakamakon kyautatawa ga wanda ya kyautata, illa al ihsan, in ba kyautatawa ba? Duk wannan alherin da Allah ya tanadar ma 'yan aljanna sun kyautata ne kawai, tukuici da aka ba su, an ba su sakamako ne ma ya wuce aikinsu.
Abinda Allah ke so ka je da imani da aiki mai kyau, baka yi abin da za ka sayi gidan aljanna ba, amma ka kyautata ne, shi ne aka baka wannan kyautatawa. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. To da wace daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Wannan matan ne da aka baku, da aka ce za a ba mu'mine ko menene? Allah ba mu karyata ko ɗaya daga cikin ni'imominka. Walakal hamdu ya rabbana. Alhamdulillah, mun ji wannan kashin aljanna guda biyu. In Allah kai mu gobe za mu ji wayanda ba su kai su ba. Wa min dunihi ma jannatan. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sadaka fi sabilillah, jin kai ga marayu. Jaiz Bank, 000, sannan 175, sannan 9516. Kwamitin marayu, JIBWIS, kwamitin marayu. Don haka da mata da maza muna so mu ji ƙyar ƙyar sadaka ga kwamitin marayu insha Allah.